Da na ce maku ya je gaban shugaban Kwankwasiya, ya je yana maula, na ce maku ga shi ke tsaye yana maulai, amma kunya ta kama yana ta cewa wallahi tallahi muna son ka, shugaba ma wallahi tallahi yana son ka. To ni ba abin da ya daure min kai, kawai sai na diba naga wanda yake ma maulan nan bai da gemu. Ni kuma kwanan nan ya ce dalilin da ya sa ni kafiri ne saboda ban da gemu. To kuma wanda ya zo yana ma maulan nan fa, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya bai da gemu, gwamnan wannan jihar din ma na Kwankwasiya bai da gemu.
Ƙwarai ko.
Sai na gane laifin Yahaya Masussuka kawai ni dan ba gwamna bane.
Haka yake.
Ka ji matsala ta. Eh, ko ina da kuɗi kuma ban badawa. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Eh, ina da kuɗi ban bada, sannan shi kuma wancan don gwamna ne yana bada. Kawai sai gashi malam Sumismi ya zai cewa wallahi tallahi shugaba ma ya ce irin addu'o'in da yake yi kuma yake sawa ana ta yi maka. Kuma ga bai da gemu, kuma kwanan nan ya ce mu ba mu da gemu kamar huskar karuwa, ko bai faɗi ba?
Haka yace. Har ya Sabon Gari ma.
Eh, karuwa Sabon Gari ya ce. To kuma Sabon Gari macen inda Sabon Gari take je na maula.
Ƙwarai.
Kuma wurin mara gemu. Ashe jama'a, shin kun gane matsalar nan ba ta rashin gemu bane, ba kuma wata sunna bace aka karyata ko wani abu?
A babu.
Kuma kakkui tsammanin wai kiyayyar da suke da Masussuka wai dalilin wai ko na karyata hadisi, duk ba wannan bane. Shin yan dariƙa ba su aiki da hadisai?
Suna yi.
Me yasa suke ce musu mushrikai ne, kafirai?
Kwarai ko.
Su yan Shi'a ba su aiki da hadisai?
Suna yi.
Dan ni suke ce musu kafirai ne? Duk wata ƙungiya da ka sani wasu kafirta ta, kuma tana aiki da hadisin.
Ƙwarai ko.
Ashe sai ka gane matsala ta da su ba wai rashin aiki da hadisi bane. Kawai in baka nasu kai kawuri ne.
Kwarai ko.
Shi yasa muke fafaka su ai. Da haka in na koro su radadadar kuma jin tausan su.
Gaskiya ne.
Sai mun fidda su ne sannan jama'a su wala. Da na koro su ɗin nan kuma duk yadda kaga suna wannan cin mutuncin, in suna da buƙata wurin ka sun san yadda ake zuwa rai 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 a ɗauko kalma ɗaya bayan ɗaya. Yanzu kwanan nan da suka ga ta kwaɓe masu, mun haɗa kan ƙasa, al'umma sun fahimci su ne fitinannu. Kawai daga wani dattijo yana ta kira ga wai iyalin gidan Shehu Ɗahiru Bauchi. Yake cewa yana kira gare su, yana da kyau su kalli cewa irin tsawon lokaci da suka ɗauka suna yaɗa sunna. Na ce a wanda kuka ce mu shirkan?
Kwarai ku.
Na ce ikon Allah, na kwance ya faɗi.